أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu fursa, ya bamu dama a daidai wannan lokaci, insha Allahu za mu yi bayani akan ingancin maulidi da kuma falalan maulidi a cikin addinin Musulunci da kuma ayoyin Alkur'ani da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da maganganun malaman Musulunci. Shi maulidi, kamar yadda aka sani, in an ce maulidi ana nufin haifuwa ne, murna ne ake yi da haifuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da munasabarsa ta kawo a duk shekara a watan Rabi'ul Awwal. Wata ce a cikinta aka haifi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da an samu saɓani akan a cikin wannan watan shin kwana na 10 ne ko kuma na 11 ko na 12, malamai sun yi ikhilafi akan wa'innan kwanaki da aka samu Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma da ittifaƙi ne a cewar watan Rabi'ul Awwal ne aka samu Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wannan watan ne aka haifi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar daga cikin mutane jahilai ƙauyawa na addini wanda ba su san manzar, ma'ana shi matattaran addini da kuma matattaran ilimi suke ba su sani ba, da kuma yadda hukunce-hukuncen addinin Musulunci za su kasance daga cikin nusus da kuma yadda malaman Musulunci suka tafiyantar da al'amarinsu, su ba sa tafiya da wannan haƙƙin. Kawai su abin da suka sani a cikin ra'ayinsu shine abin da su yi musu, abin da ya musu daidai da kuma aƙidarsu ta yi musu daidai shine abin da suke so. Don haka ana samun saɓani da su ta kowane hanya, ta kowace fuska. Su wayanda suke ake samun saɓani da su sanannu ne, su ne ‘yan Izala Wahabiyawa. Za ka samu wanda zai ce maka duk cikin Alkur'ani babu ayin da take nuna a yi maulidi ko kuma a yi taron maulidi. To kaga wannan jahilci ne. Yanzu in ayan Alkur'ani ƙarara cewar ya fito maka, ya nuna maka gafa abin da kake yi nassin sa, ba tare da malamai sun cire wannan hukuncin ko kuma ma'aikatan sun ya faɗe sa a cikin hadisi ba, kenan ba za ka yi aiki ba. To in dai mun zo ta wannan babin, ta wannan ɓangaren, wallahi ko sallolin da kake yi na wani lokaci biyar nan babu a cikin Alkur'ani da ya rarraba mana wannan lokutan: azahar, la'asar, asuba, magrib, isha'i da asbahi da sauransu. Babu inda aka rarraba mana a cikin ayan Alkur'ani cewar gafa lokacin kaza nan in ya zo lokaci ne na kaza, gafa lokaci na kaza nan in ya zo fa gashi lokacin sa kaza, babu. To ina za mu samu? Sai mun shiga a cikin hadisi. In mun samu a cikin hadisi, in ba mu samu ba za mu shiga a cikin ijma'in sahabbai. In ba mu same shi a cikin ijma'in sahabbai ba, za mu samu a cikin ƙiyasi. In mun zo ta babin ƙiyasi ba a samu ba, abin da malamai wanda suka kasance su ne matattaran ilimi, malamai bakwai na Madina, za mu samu a tare da su. In ba a samu ba, za a samu a wajen malamai huɗu na mazhabobi: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. So za a sauka ne ta wannan step ɗin nan, domin shi nassi da kake magana, malamai me yasa idan hadisi aka fitar da shi ko kuma idan hadisi aka karanta ana cewa a je a fahimci fahimtar malamai akan wannan hadisi?
An san cewar in an karanci hadisi, hadisi in ya zo da lafazi daban-daban, za a yi aiki ne abin da sahabban ma'aiki suka yi aiki da wannan hadisin. Ma'ana za a ɗauki aikin sahabbai ne a wannan lokacin. In an samu khilafi a wajen hadisi, za a ɗauki abin da aka yi aiki da shi ne sahabban ma'aiki. In an tsauka, idan an samu rarrabuwa a wannan wajen ma, za a samu daga cikin sahabban ma akwai sahabban da in an faɗi maganarsu, irin Sayyidina Umar da sauransu, to su abin da suka faɗa shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi, domin su ne khulafa'ur rashidun, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usman, irin su Ali. To shi farin ciki, bari mu soko kan maudu'in da muke so mu yi magana a kansa, kada mu shiga wani babi. Shi farin ciki, an samu an san cewar shi idan Allah ya baka wani ni'ima, Allah subhanahu wata'ala idan ya baka wani ni'ima, to a wannan ni'imar zaka gode mishi, kuma zaka bayyana wannan ni'imar naka a bayyane da shi, domin shine alamun na godiya, da cewar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Duk ni'imar da Allah ya bayyana ya baka shi, ka bayyana shi, ka nuna wannan shukurin da wannan ni'imar da Allah ya baka madaukakin sarki. Domin an san cewar babu wata ni'ima da Allah zai ba mu mu al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kasancewar Allah ya sanya mu da wannan al'ummar da muka kasance kuntum khaira umma ukhrijat linnas wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wannan al'ummar da muka kasance, ko da annabawa idan sun samu wannan, ma'ana annabawan da suka shige irin su Sayyidina Musa, irin su Sayyidina Ibrahim, irin su Sayyidina Isa da sauransu, in dai Allah ya sanya su a cikin wannan al'umman, domin abin farin ciki ne a gare su su da kansu ma. Ballantana mu, ba wayonmu ba, ba dabaranmu ba, ba ilminmu ba, ba saninmu ba, Allah kawai ya sanya mu ne kasancewar mu a wannan al'ummar ma'aikin, al'umma ce ta rahama. Allah maɗaukakin sarki ya so su nuna farin ciki ga suwaye? Ga mutanen Banu Isra'il. Akan me? Akan Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Sayyidina Musa akan Fir'auna, ya ba shi nasara da cewar wadhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan. Wannan al'ummar su Bani Isra'il, an san cewar suna farin ciki a cikin watan Ashura, kasancewar wannan watan ne Sayyidina Musa ya samu galaba akan Fir'auna. Suke yin azumi idan wannan shekarar nan ta zagayo, suna yin azumi. Bayan haka idan sun yi azumi, suna ciyar da mutane. Bayan haka idan sun ciyar da mutane, suna yin sadaka, suna sa kaya sababbi da sauransu. To kasancewar haka, su wa'innan mutanen, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar akan cewar wannan su ne hakkin akan su su nuna wannan farin cikin, ba ma su wa'incan mutanen ba, domin su sun yi farin ciki ne kasancewar Fir'auna Allah ya halakar da shi a cikin wannan watan, suna nuna farin ciki. Idan shekara ta zagayo, suna yin azumi, suna sa sababbin kaya. Ma'aiki ya ce mu ne mafi kusa da Sayyidina Musa a kanku. Ma'ana farin ciki ne suka yi, nuna farin ciki da kuma godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan alal umum fa nake magana. Duk wata hanya da Allah ya baka ni'ima, ba wai aibi bane wannan ranar idan ta zagaya ka nuna farin ciki, ka nuna godiyan ga Allah. Wannan alama ne ta shukuri, ma'ana alama ne ta godiya. Shine bawan da ake so, musamman ma ni'imar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi mana a cikin wannan al'ummansa, wai mu nuna farin ciki, wani ya ce mana a wannan abin da kuke yi, ma'aiki ina yayi kaza kaza, ina suka yi? To shi ma'aiki zamanin da ya zo ya yi addininsa, ya wanzar da addini, ai ba zamanin da aka samu wannan sukuni, ma'ana ba a samu zama na daɗi da har yanzu da mu muka samu addini a cikin kyauta, addini a cikin salama. Domin ma'aiki duk rayuwansu, yawanci rayuwansu da shi da sahabban ma'aiki, da shi da sahabbansa suka yi a cikin yaƙi ne, a cikin kiraye-kiraye ne, a cikin abin rashin tsaro da sauran rashin zaman lafiya, haka rayuwansu suka gama. To yau mu mun samu rayuwa ce a cikin daɗi, mun samu addini a cikin kyauta. To Ina da ba za mu gode wa Allah a cikin wannan addini da Allah ya ma'aiki sallallahu ya dawo mana da shi ba? Ai in wanda yake da hankali, yadda wanda yake da basira, zai samu hukuncin maulidi a maganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin azumi da yake yin ranar Litinin nan, duk a kowane shekara idan ya zo sai mun ba ku hujja akan wayannan. Me yasa ba ku hankalta? Me yasa ba ku fitra, ba ku yin ilimi? Ma'aiki da aka tambaye sa akan azumin da yake yi na ranar Litinin nan, da aka ce masa me yasa kake girman wannan rana kake azumi, sai ya ce zaka yawun fihi wulidtu. Wannan lokacin, ma'ana wannan ranar ta Litinin nan, a ranar ne aka haife ni, dan kambama, dan darajanta wannan ranar ne nake yin maulidi, nake yin farin ciki, nake yin azumi. To shi ma'aiki yayi azumi a ranar haihuwansa duk ranar Litinin. Ai an san cewa ba Litinin da yake yin azumi ba da shi aka haife shi ba, a'a, takwara ce ta wancan Litinin da aka ya gabata da aka haife shi. To don haka ne yake kambama, yake darajanta wannan shi ranar Litinin nan a duk ranar sati da ya zo yana yin azumi. To mu muna yin azumi ranar Litinin duk shekara ta zagayo, kuma muna yin maulidi duk shekara, mana muna yin azumi na ranar Litinin duk sati in ta zagayo, muna yin maulidi, muna yin farin ciki duk shekara ta zagaya. To mu mun haɗa tsakanin dukkan waɗannan abubuwa guda biyu ɗin nan, ma'ana falala guda biyu muka haɗa. Ba mu bar ranar Litinin ba, ana yi idan an samu lokaci muna yin sa, kuma ba a bar ranar da shekarar Rabiul Awwal da ake yin maulidi idan shekara ta zagayo, muna yin munasabar wannan shi ranar. Amma dan jahilci wai ana tambaye mana hujjan akan wannan me yasa muke yi. Yanzu ko da mun ɗauki isharan wannan ayan da kuma ma'ana mun ɗauki ishara a cikin wannan hadisin da kuma tambihi a cikin wannan hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana zaka yawmun fihi wulidtu, in mun ɗauke shi zaka iya ƙaryata mu ne kana gari? Ko idan mun zo makarantar Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah Harrani, ai shi mun san cewa aya sukutum a cikin nassin Alkur'ani, aya ta munajati da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cewar idza najaytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, aw bayna yaday najwakum sadaqa. In za ku kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ku kaddamar da hadiyya, ma'ana ku kaddamar da sadaka kafin ku kira shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ko da an yi nasihinsa, ma'ana ko da an goge shi, ma'ana ko da ta gogu a wannan lokacin, ba za a ba da hadiyya a lokacin da aka kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To isharan wannan ayan da kuma tambihin wannan ayar zai nuna mana cewar a duk bayan sallan farilla mutum ya ajiye hadiyarsa, da cewar bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadabu ilayhi, wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi huwa annahu idza istahabba aw idza istuhibba as-sadaqa bayna yaday munajatil makhluq. Kaga rashin ladabi, wai in dai an bada istihbabi, in dai an bada son ayi hadiyya, a bada hadiyya a gaban wani mahaluki, ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to fastihbabuha bayna yaday munajatillahi inda salawati wad du'a'i aula. Yace to wannan ayar zai nuna mana idan mutum yayi sallan farilla ko kuma yayi wani addu'a, ya bada hadiyya, ya ajiye wani hadiyyarsa, to shine ma mafi aula wanda ake so. Kaga ya ɗauki isharan wannan ayar da kuma tambihin wannan ayan, ya cire wannan hukuncin da cewar a ajiye sadaka a duk bayan sallah, a ajiye sadaka a bayan addu'a, a idan bayan an yi addu'a. Kasancewar me ya ɗauki dalili ne a wannan ayar. To mu mun ɗauki dalili hukunci a ƙarƙashin hadisai guda biyu. Na farko ma'aiki da yake yin azumi a duk ranar Litinin, da kuma ma'aiki ya ce azumi na Ashura nan mu ne ya kamata mu ɗauke shi mu girma wannan ranar. To wa'annan malamai, musamman ma Imamu Suyuti da kuma irin su Ibn Hajar al-Asqalani, manya manyan malamai huffazai a cikin addinin musulunci a dauran kasa, su ne suka tabbatar da wayannan hadisan, su ne suka cire mana wayannan hukuncin. Don haka ya kamata idan za a kaddamar da ilimi, a kaddamar da ilimi abin nan a feginsa. Kuma idan an zo da wani jahilci ko kuma wani jayayya, a bar shi a ta wani ɓangare. Wannan magana ce ta ilimi muke magana, magana ce ta ilimi, magana ce ta zahiri. Amma mutum yau ya kafa wani kyamaransa a gaban waya, yana ta surutu, yana ta zage-zage, yana ta wani haukansa, ya ce ina ne ayan, ina ne hadisi, ina ne inda sahabbai, ina ne suka yi maulidi. To wannan ilimi ne, wannan hankali ne, wannan fitra ne dan Allah, wannan ilimi ne? Don haka ko da kun ki ko da kun so, maulidi dai ba zai haɗu ba. Maulidi duniya ta cinye shi, Kuma ana za a yi sa ko da kun ki ko da kun so, za a yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za a faɗi sirorinsa, za a faɗi tarihinsa, za a faɗi kyawawan halayensa, za a faɗi abubuwan da ya yi a rayuwarsa wajen ɗaukansa a cikin addini da kuma abubuwan da ya hana, za a bayyana a cikin maulidi. Kuma akwai wani shubaha da ake kawo muku, ƴan uwa, ku gane da kyau, musamman ma ma'abota yin maulidi su gane wannan hikimar, musamman ma irin yaudaran da ake yi musu, irin yaudaran daga cikin yaudaran da ƴan izala suke musu, za su haɗa tsakanin abubuwa guda biyu ne, salbiyat da kuma ijabiyat. Ma'ana wai a ce idan an zo a ranar maulidi kaga mata sun cakudu, kaga maza sun cakudu a wajen maulidi da sauransu, mata da maza kenan. To mu wannan koda a cikin sallah na tarawihi ko kuma sallan idi ko kuma sallah kai ko da yin tsawafi, in dai mutum yana niyyansa da wannan irin abubuwan nan a cikin ransa, ya je ya cakuɗi da mata, ya je ya yi wani abu wanda ba tare da wannan abin da aka nuna masa ko kuma abin da aka faɗa mashi ba, to an san cewa wannan addinin ba za ta karɓe shi ba kwata-kwata. Shi yasa aka ce ko sallan farilla da aka bar mata su fita, an ce su fita da wani siffa, ma'ana matan su fita ba tare da siffan da hankalin mata za abin hankalin maza za su ɗauka ba, kuma kada su shafa turare, in sun zo kuma su ja baya, su je can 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 sahun baya su je su yi sallah. To irin wa'annan abubuwan ko da a cikin sallah ma mun san ce haramun ne, ko da a cikin sallah mace ta zo ta cakuɗi da maza, ko da a cikin sallah haramun ne, ko da a cikin tarawihi haramun ne, ko da a cikin tahajjud haramun ne, ko da a cikin sallar idi haramun ne, ba ma maulidi ba. Kada ku yi jumlar ku haɗa shi da maulidi, ku takaita shi da wannan kalmar da cewar in je sun je za su cakuɗi da mata. To wa'annan mutanen mu ba mu san su ba, ko da sun yi alhakin su da Allah ne. Wannan abubuwan ba ma tare da shi. Yanzu ka je zawiyan irin manya-manyan shehinnai wanda aka san su, ka je ka tsaya kaga wannan abun akwai ne? Ka je gidajen su zaka gani ne? Ka je zawiya na malamai zaka ga wayannan abubuwan ne? Ba za ka gani ba. Wannan an san cewa tashan wayannan mutanen na mutanen su ma an san cewa daban ne, an san inda ake yin wayannan abubuwan. Kada ku zo ku haɗa shi da ainihin tataccen abin da aka sani don kawo wa mutane shubaha da sauransu. Don haka wannan abin da kuke cewa wai idan an je wajen maulidi ana taro da maza, mata, abin nan mata da maza, to wannan ko da an san cewar ba ma maulidi ba, ko a wajen sallah ma an san cewar haramun ne. Mu ma ba ma tare da wayannan abubuwan. In dai haka ne, me amfanin musulunci zai abin zai abin da zai koya mana abubuwa da aka fi so da kuma abin nan halaye da musulmi zai fito a cikin sallah da kuma yin ibada, me amfanin sa? To wannan duk mun san cewa waje ne na ibada, waje ne na addini, ba zai yiwu a fito da wata siffa ba ba tare da siffan da addinin musulunci ta so ba. Don haka ku fito da wannan shubhan, ku zo ku bayyana ainihin gaskiyar, ainihin gaskiyan, ainihin abin da maulidi ta kunsa. Kada ku ɓoye, kada ku ɓuya a sunan maulidin, ku yaƙi maulidin, ku yaƙi ahalin maulidin, ku fito ku nuna ainihin abin da ake yin a wajen maulidi. Don haka wannan shine taƙaice abu takaitaccen saƙo da nake so na isarwa musamman ma al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa masoya, akan ingancin maulidi da kuma yadda maulidi take a cikin addinin musulunci da kuma abubuwan da aka so ga musulmi wanda yake son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake son addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya aiwatar da shi a cikin rayuwarsa da kuma addininsa. Allah ya datar da mu. Wannan shine takaitaccen faɗakarwa da nake so na yi akan ingancin maulidi da kuma fadalan maulidi. Don haka ƴan uwa masoyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masoyan fiyayyen halitta, a yi maulidi a cikin farin ciki, a yi maulidi a cikin lumana, a yi maulidi a cikin falala, a yi maulidi a cikin kwanciyar hankali, da yadda addinin musulunci ta so mana mu yi maulidi, yadda malaman musulunci suka kwaɗaitar mana mu yi maulidi, yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya nuna mana hanyar maulidi a cikin hadisinsa wajen ɗaukan, wajen darajanta, wana wajen ingancin, mana wajen nuna farin ciki, wajen nuna girmamawa. Duk sati a ranar Litinin yake yin azumi. Don haka ahlan bisharil maulidi, shahril ula ula was su'udadi, shahrin nabiyyi ahmadi, shahrin rabi'il awwali. Wannan shine watan maulidi. Allah ya datar da mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.